Shin wai duk masu rubutu a social media sun san mijin kowace mace ne? Shin ban san cewa kowane mutum yana da irin halayya da ɗabi'unsa ba? Yadda zaki mallake miji, yadda ake faranta wa miji, ki wa mijinki kaza ba zai miki kishiya ba, kullum abu ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Kundin Marubuta daga nan tashar AMD TV Hausa. Idan ba ku manta ba, har yanzu muna cikin littafin Me Ke Faruwa da So Bayan Aure, wanda ni Sani Sarki AMD na rubuta kuma nake gabatar muku a ko da yaushe. To ki bari ki ji 'yar uwa, idan kika biya irin wannan wallahi zaki sha wahala, saboda mijin nan kowa da irin nata. Ke baki tsaya kin fahimci mijinki ba, kullum kina fankamar neman me zaki yi masa ya soki. Naki ne fa, abu mai sauƙi shine ki tsaya ki fahimce shi, shine zaki san ta yaya zaki kyautata masa. Ni na faɗa miki wannan abin da wata za ta yi mijinta ya ji daɗi ya yaba, wata idan ta yi wa nata mijin ɓacin rai zai zanyo mata. Saboda haka mata a natsa fahimci miji, kar a biya ruɗin social media. Tushen matsalolin aure a yau, kamar yadda na faɗa a shirinmu da ya gabata cewa insha Allah zan ɗauki kowace matsala daga cikin matsaloli biyar da su ne tushen duk wata matsala babba da ƙarama da muke fama da su a zamantakewan aure a yau. Ɗaya bayan ɗaya na yi bayani a kansu sosai da kuma kawo matakan gyara. To insha Allahu rabbi, kamar yadda na jera su a wancan rubutun, wannan ma zan fara da matsala ta farko, wato rashin tsoron Allah, saboda muhimmancinsa. Menene ya tsoron Allah? Tsoron Allah shine biyayya ga Allah, bin umarninsa da kiyaye dokokinsa, kana mai kwaɗayin samun rahamarsa da kuma barin dukkan abin da ya hani ko ya haramta a fili ko a ɓoye, kana mai jin tsoron fushinsa da azabarsa. Tsoron Allah shine ka riƙa jin kusancinsa gare ka kowane lokaci a duk inda ka samu kanka. Tsoron Allah shine ka tsarkake zuciyarka a cikin dukkan ayyukanka, ma'ana ka yi komai domin Allah da neman kusanci gare shi. Sannan kuma shi tsoron Allah a zuciya yake, ba wai tarin ilimi ne ko kuma dattijantaka ba. Tsoron Allah shine tushen zaman lafiya a cikin al'umma. Idan muka ji tsoron Allah, to lalle za mu zauna lafiya tsakaninmu da mutane, kuma mu koma ga Allah yana mai yarda da mu, wanda hakan yana nufin mun ci ribar duniya da lahira kenan. Allah yana son masu tsoronsa, sannan kuma ya yi musu tanadi na musamman tun a duniya da kuma samun babban rabo a lahira. Allah subhanahu wata'ala yana cewa cikin Qur'ani mai girma, Suratul Talaq, aya ta 2 zuwa ta 3, wanda ya ji tsoron Allah, to Allah ɗin zai sanya masa mafita daga kowane irin kunci, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. A cikin Suratul Hadid aya ta 28 kuma Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da manzansa, zai ba ku ninki biyu na rahamarsa kuma zai gafarta muku. Haka ma a cikin Suratul Anfal aya ta 29 Allah subhanahu wataala ya ce, idan kuka ji tsoron Allah zai sanya muku hasken bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma zai kankare muku laifukanku kuma zai gafarta muku. Duba da irin tarin falala da muhimmancin da jin tsoron Allah ya kunsa, mun san cewa wajibi gare mu da mu ji tsoron Allah a dukkan lamuran rayuwarmu idan har muna so mu tsira daga azabar Allah. Sannan kuma mu tarbiyyanci yaranmu, mu koya musu tsoron Allah ta yadda su tashi da tsoron Allah a zukatansu, ba tsoron mu ba. Domin idan iyaye suka koya ma yaran su tsoron su, to lalle lokacin da ba sa tare da iyayen za su aikata abin nan da suka jin tsoro su aikata a gaban su. Haka ma da malami zai hana ɗalibinsa wani abu mara kyau, misali ƙarya, sai ɗalibin ya daina saboda tsoron malamin. Shi ma duk da babu idan malamin, ɗalibin zai ƙaryarsa ne saboda ba malamin nan da yake tsoro. To amma da an koya masa tsoron Allah ne fa, da an koya masa tsoron Allah da irin kusancin Allah gare sa da kwaɗaituwa da rahamarsa da ji tsoron fushinsa duk inda yake, to ko da ya kasance shi kaɗai zai ji tsoron Allah, ba zai saba masa ba. Idan muka juyo baya zuwa ga darasin da muke ciki, wato tsoron Allah a zamantakewar aure. Kamar yadda tsoron Allah yake da muhimmanci a dukkan sassan rayuwarmu, haka ma yana da matuƙa gayar muhimmanci a zamantakewar aure, wanda rashin sake zama babban gibi ya kuma haifar da matsaloli masu tarin yawa. Akwai wani hadisi na wani mutum yake tambayar Imam Hussein alaihi salam akan wa ya kamata ya aurarwa da yarsa, sai Imam ya bashi amsa da ya aurar da ita ga mutumin da yake tsoron Allah. Ya ce shi idan ya so ta sai ya girmama ta, idan kuma ya ƙi ta to ba zai cutar da ita ba. Haka su ma mata an kwaɗaitar da su sosai akan auren wacce take da addini da tsoron Allah. Tsoron Allah ne zai sa ke da shi duka ku nemi ilimin zamantakewa aure kafin auren ku, domin kun san shi aure ibada ne, kuma ba zai yi ku bauta ma Allah a bisa jahilci ba. Tsoron Allah shi zai sa mutum ya kiyaye dokokin Allah tun daga nema har zuwa zamantakewa aurensa. Tsoron Allah ne zai hana ku kulla muguwar alaka tsakaninku kafin aure, ya kuma hana ku kwaraituwa da junanku a cikin kowane irin yanayi har sai kun yi aure. Tsoron Allah ne zai hana ku cika hidimar bikinku da sharholiyar zamani. Wanda na musamman ne gare ka mai gida. Tsoron Allah ne zai sa ka sauke dukkan haƙoƙin matarka da ke kanka a matsayinka na mijinta. Tsoron Allah ne zai sa ka rufe idonka daga kallon matar da ba taka ba, ballantana har shi ya shiga tsakani. Tsoron Allah ne zai hana ka chat na banza da matan banza kana ɓoye matarka, ballantana har ta gano shi ɗan ya yi mata jagoranci ta nemi rayuwarka. Tsoron Allah ne zai sa ka kyautata tarbiyyar yaranka domin ka san su kiwo ne aka baka abin tambaya. Tsoron Allah ne zai sa ka girmama matarka, ka kyautata mata, domin Allah yana son masu kyautatawa. Haka ke ma uwar gida, tsoron Allah ne zai sa ki yi biyayya ga mijinki sau da kafa domin sanin girman haƙƙinsa da Allah ya ɗora a kanki. Tsoron Tsoron Allah ne zai sa ki kiyaye yin shigar da ba ta dace da tsarin Allah ba, ki fita har hakan ya jawo fitina. Tsoron Allah ne zai hana ki tayar masa da hankali a lokacin da ya nufin ƙarin aure, balantana har tsoron tashin hankalin ki shedan ya masa jagoranci ya miki kishiyar waje. Tsoron Allah ne zai hana ki bin boka da malam domin mallake miji. Tsoron Allah ne zai hana ki cutar da yaran kishiyar ki da ta rasu ko ta rabu da mijin. Ba ma waɗannan kaɗai ba, idan mutum yana jin tsoron Allah ba zai taɓa aikata wani abu ba da Allah ya haramta ba, ko ma menene, sai dai bisa kuskure da ajizanci irin na ɗan adam. Kuma idan har ya fahimci kuskurensa zai tuba ya nemi yafiyar Allah da duk wanda ya kuskure nasa ya cutar. Da wannan ɗan bayanin nake fata mun fahimci muhimmancin tsoron Allah a zamantakewar aure da kuma abin da rashin sa zai iya haifarwa. Haka kuma ina mana fatan za mu riƙa jin tsoron Allah a dukkan rayuwar, ba sai ai aure kaɗai ba, domin tsoron Allah haske ne da yake haskaka dukkan rayuwar al'umma baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Rashin sanin muhimmancin aure. Abu na biyu da yake ba da gagarumar gudunmawa wajen haifar da matsaloli a gidan auren mu shine rashin sanin muhimmancin aure. Kuma wannan matsala tana samuwan wurin zama tun kafin auren, sannan ta yada sansani da rassanta masu yawa da kuma ƙarfi bayan auren. Kamar yadda na faɗa a baya, wannan haƙƙi ne da ya rataya a wuyan iyaye, musamman iyaye mata. 'Yan mata da samari da yawa yanzu kwata-kwata ba su san muhimmancin aure ba da kuma inda ya dosa ba. Suna ganin gidan aure wani wurin jin daɗi da more rayuwa ne kawai. Saboda haka ba wani shiri da suke yi da zai amfane su a gidajen auren nasu. To an bar su haka sakaka. Idan mace ce, alaman da kawai zai nuna mata cewa ta isa aure shine ta ga an fara siyan cokula ana ajiyewa da sunanta. Ga namiji kuma an fara yi masa faɗan ya riƙa tattala ɗan abin da yake samu, ko kuma a fara masa tallan 'ya'yan 'yan uwa da abokan arziki. Wane ba gane wancan da ta fita ba yanzu ko? Ai 'yar gidan wane ce, yarinyar akwai kunya. Sai aikin gama ya gama, an ɗaura aure, an fito za a tafi da amarya a gaggauce cikin 30 minutes, wai za a yi mata nasihan zaman aure. Dan Allah, ta ina za a fara ma? Za ta wani wurin da kike fatan ta yi zama na har abada, za ta zama da wani mutumin da ba su taɓa zama wuri ɗaya na koda sati ɗaya ne ba a tare, mutumin da yana da iyaye da dangi, sannan za ta haifi 'ya'ya ta yi musu tarbiyya da sauransu. Dan Allah masu karatu, ta bayanin duk waɗannan abubuwan zai zama da sauƙi har a yi cikin 30 minutes? Idan ma yana yiwa an yi ɗin, yaushe zai shiga ya samu wurin zama har ya narke ya bi jikin amaryan nan? Saboda haka dan Allah iyaye sai an gyara, saboda abin da yawa ya kamata a bi shi mataki mataki ne da yaran ku za su san cewa lalle abin ne yana da muhimmanci, kuma abin ne mai muhimmanci sosai. Tun da farko ma mutum ba zai taɓa sanin muhimmancin wani abu a rayuwarsa har sai ya san kansa, ya san muhimmancin kansa. Saboda haka iyaye sai kun yi ƙoƙari wajen nuna ma yaran ku cewa suna da muhimmanci, su ma mutane ne masu daraja da kima, ta hanyar shigo da su cikin wasu al'amuran rayuwarku da sakar musu ɓangarori na hidimomin yau da kullum. Ba lallai sai aikace aikace ba. Yara mata tun shekara 9 zuwa 10 ma girman su ya fara, lokacin duk wani hukunci na shari'a ya hau kansu. Bayan kin tabbatar da ta san duk abin da ya hau kanta wanda ya shafi tsarki, sallah, azumi da sauransu, daga nan sai ki fara nuna mata muhimmancinta da kimarta a matsayinta na ƴa mace. Ki riƙa gwada mata bambancin da ke tsakaninta da sauran ƴan uwanta maza tun a wajen wasanni irin na yara da sauransu, domin wasu tun da garinta abin ke masu tasiri, sai ka ga mace ta tashi da wasu ɗabi'u da halaye irin na maza. To a wannan matakin da zaki riƙa nuna mata duk wannan da sauran aikace-aikacen gida da girki haka, amma daga lokacin da kika fahimci hankalinta ya kai yadda za ta iya fahimtar rayuwa, to fa ya hau kanki ki sanar da ita menene aure, ta san cewa lalle wata rana za ta yi aure ta bar gidansu ta koma wani gidan da ita ce uwa a cikinsa, ita ce mai ba da tarbiyya da abubuwan da ya kamata ta kula da su wajen zaɓin abokin zamanta na har abada. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, ki riƙa shigo da ita cikin al'amuranki, kina sakar mata ragamar wasu daga cikin, sa'annan kuma ki dinga yin shawarar ita a koda yaushe. Ta haka ne ta gane yadda ta fahimci rayuwa. Idan kiga ta yi kuskure sai ki gyara mata, misali sakar mata kula da kannanta, shirya su zuwa makaranta. Kuma za ki iya ki yi dabaran kawo wani topic haka akan zamantakewan aure. Misali, ni ko da za a rediyo na ji labarin wata mata take yawan samun matsala da mijinta, kuma tana son shawo kan matsalar mijin, baya ma sauraron ta. Sai ku dan tattauna a kai. Daga ƙarshe kina iya tambayan ta, shin idan ita ce haka ya faru da ita, ta yaya za ta shawo kan matsalan? Idan ta faɗa yadda ya kamata, sai ki nuna mata jin daɗin ki, ki ƙara mata da wasu dabarun cikin hikima. Hakan zai kai ki hankalinta ga duk inda ta ji wani abu mai kama da wannan, ta yi tunani idan ta ce ta yaya za ta samar da mafita. Ta haka sai ta iya warware abubuwa da dama. Haka ma namiji a tarbiyyantar da shi da tausayi da jin kai, musamman ga ya mace. Ana mashi tun daga kan kannansa mata, ya riƙa taimaka musu, ya zama musu kamar wani bango da su jingina saboda raunin su. Akwai a masa haƙuri da tausasawa, a girmar da shi yadda zai zama miji na gari ga matarsa kuma uba na gari ga 'ya'yan shi. A bashi ilimi na boko da na addini, babansa ya ja shi a jiki ya koya masa neman na kai. Shi ma namijin babansa zai iya ya riƙa bashi kuɗin makarantar yara, misali ya ce ya je ya biya musu, na yaran ma a bashi su riƙa amsa a wajen shi. Hakan zai sa ya riƙa jin akwai wani nauyi a kan shi. Idan ya aure ba zai ji hakan wani sabon abu ba. Akalla Idan har kuna koya ma yaranku abubuwa irin waɗannan, sannan kuma ku tabbatar sun san cewa kuna koya musu ne dan gaba, ma'ana domin su zama mata ko kuma miji na gari kuma iyaye na gari, to lallai za su fahimci cewa auren nan da za su yi yana da muhimmanci. Za su gane cewa ya ƙunshi abubuwa masu tarin yawa da muhimmanci, ba wai wani wuri ne kawai na jin daɗi ba. Akwai jin daɗi kam idan an iya zaman kuma an yi haƙuri.